Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai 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 kai, Janguɗa lafiya, lafiya me ya faru?
Ai tun da kuka ga na tashi ina ƙwala salati kun san ba lafiya.
Wai me ya faru?
Aradu wani mugun mafarki na yi.
Kama ka aka yi?
Aradu da wannan abin da na gani a mafarki gwara ashe kama na aka yi.
Mazaje ku zama cikin shiri. Bawan Allah wani muke nema wai shi Janguɗo, an ce mana nan ne shagonsa. Ƙwarai kuwa na san shi, kuma haka ne, nan ne tiredar Janguɗo. Amma rabona da shi yau kusan kwana 3 kenan. Abin da nake kyautata zato, ko dai ba lafiya ko kuma baya garin nan, don tabbas Janguɗo baya fashin buɗe shagon nan, saboda mutum ne mai neman na kansa. To yanzu ka kwatanta mana gidansu mu je, akwai wasu ‘'yan tambayoyi da muke so mu masa. A'a ka kwantar da hankalinka mu jami'an tsaro ne, muna bincike ne. Gidansa ai ba nisa, ga shi can. Janguɗa rigima, ko ina kuma ya je tsokano waɗannan mutanen kuma oho. Da alamu dai ba su ga Janguɗa ba. Barkeke je ka ka tambayo mana mutumin can. Bawan Allah sannu dai, da Allah tambayar ka zan yi. Wai da Allah me waɗancan jami'an suka tambaye ka? Wai Janguɗa suke nema. To ba su same shi ba ne? Ba su same shi ba amma na kwatanta musu gidansu. To shi kenan na gode. Oga ba su samu Janguɗa ba, amma mutumin can ya kwatanta musu gidansu Janguɗan. Bari na kira mai gida. Mai gida, mun zo shagon nan da yaron nan yake kasuwanci, amma baya nan. To ina jami'an da kuka biyo? Yanzu suka yi magana da wani mutum a ƙofar shagon da yaron yake kasuwanci. Ba wa mutumin miliyan 5, sannan ku karɓi lambar wayarsa. Ku faɗa masa yana ganin Janguɗa ya faɗa muku. Za ku ƙara masa miliyan 5. An gama mai gida. Janguɗa da Allah saurara mana, mafarki fa ba gaskiya ba ne. Ba za ka zo ba muna tsaka da baccinmu kana ɗaga mana hankali, ba za mu lamunta ba.
Rufe min bakinka munafiki kawai, mashiya amana, musamman ma kai wanzamin nan. Duk abin da ya faru kai ka janyo, munafukai kawai. Ashe daman shin amana ta za ku yi? Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce makashinka yana nan tare da kai. To a rada an yi walƙiya an nuna min ku.
Wai me ya faru Janguɗu?
Ba kana ji ba lokacin da wanzamin nan ya ce in ina so na ɓashe na fita waje, wai ɗakin nan a kafa yake? Na fita waje fa, na yi, na yi, na yi na ɓashe amma abin ya ƙi. Ba sai ga dodon nan ba. Na dinga buga muku ƙofa ku buɗe mun ku ƙi ku buɗe mun. Dodon nan ne fa ya zo. Ai kuwa na ruga da gudu. Shi kuwa kafin kashe kwabo sai gashi a gabana. Shi ne fa tashin nan da kuka ji na ina ta salati.
Ka ji fa, ka ji fa, wa ya faɗa maka mafarki gaskiya ne? Idan ma kuma haka ne, mu me ribar mu idan ka mutu? Kawai ka yi addu'a ka yi baccinka, safiya na yi kuma mu san na yi.
Ai ni na rasa abin da na gani a jikin ummun nan nake son ta. Ka ganta kuwa? Yadda ka san fa an ɗaura taɓarya zani.
Ai shashasha ne kai, baka san me so ba. So da kake gani yana shiga cikin jiki kamar yadda jini yake shiga cikin jijiya. Aniyarsa ta bisa yana ta faɗa, aniyar ce ba shi da alkhairi can zuci. A'a, bawan Allah daga ina? Me kake a cikin dajin nan mai hatsarin gaske kai kaɗai? Mutum ko aljan?
Ni kaɗai kuma? Haba bawan Allah baka ga mu uku ba ne?
Ku uku kuma? Ni kai kaɗai nake gani a gabana, ko a can ka baro su?
Kamar ya, ga su nan fa a kusa da ni. Ɓaleru, Sambo ku yi masa magana mana.
Haka ne sarki, mu uku ne. Sarkin daji ai ga mu nan kusa da shi.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai, to, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba, matattu rayayyu. Yaro ka haɗu da sharrin dajin nan, Baleri da Samba da ka ambata, shekararsu 6 kenan da rasuwa a cikin dajin nan.
Matattu rayayyu.